والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kuma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya ji kasa da rahama. A wannan yammaci na 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan huɗu, shekara ta 2022 miladiyya. Muna nan a cikin darasinmu na Ramadan, na darasin Suratul Baqara, na tafsiru Suratul Baqara, wanda cikin fadalar Allah da rahamarsa muna kan aya ta 152, faɗin Allah ta'ala: "Fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun." Wanda jiya na ce akwai ƙarin bayani akan wannan aya, sannan sai mu ci gaba da tafsiri. Arama, bismillah, fadkuruni azkurkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana ni'imomin da ya mana da shiryar da mu da ya yi, da kuma ni'ima ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya aiko shi a matsayin annabin mu ko manzo daga Allah zuwa gare mu. Da kuma sai Allah yake so ya gaya mana yadda za mu yi alaƙa da Ubangijinmu ta hanyar ambaton Allah. In muna ambaton Allah, Allah zai ambace mu. A jiya ƙarƙashin wannan ayar na kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna yadda Allah yake ambaton bawa idan Allah ya ambace shi. Allah ya ce: "Fadkuruni", ku ambace ni. Idan kuka ambace ni, azkurkum, ni kuma sai na ambace ku. Wasu daga cikin hadisai ko kuma hadisai da dama sun yi magana akan falala ta ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, amma za mu ƙara da hadisai guda biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mathalul ladhi yazkuru rabba wal ladhi la yazkuru rabba kamathali al-hayyi wal mayyit." Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce misalin wanda yake ambatan ubangijinsa da kuma bawan da baya ambaton ubangijinsa. Misali, ga bawan da ke ambaton Ubangiji, ga bawan da baya ambaton Ubangiji. To misalin su kamar misalin rayayye ne da matacce. Ma'ana, mai ambaton Allah shine rayayye, wanda kuma yake matacce shine wanda baya ambaton Allah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abdullahi ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari. A wani hadisin na Muslim daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla." Mutane ba za su zauna ba suna ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala illa haffatuhumul mala'ika, face mala'ikun rahama sun kewaye su. Ma'ana su za su kewaye su, su ringa ba su gadi a lokacin da suke zikiri. Wa gashiyatuhumur rahma, sannan rahamar Ubangiji za ta lulluɓe su. Wa nazalat alaihimus sakina, sannan nutsuwa za ta saukan musu. Wa zakarahumullahu fi man inda, sannan Allah zai ringa ambatansa a gurin mala'ikun da ke tare da shi. Ma'ana, wannan duk ambaton Allah ne zai sa mala'ika ya kewaye ka, rahama ta lulluɓe ka, nutsuwa ta saukar ma, sannan kuma Allah ya ringa ambaton ka. Ba wani abu da za ka yi Allah ya ambace ka face ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Iya daga cikin maganganun magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da za mu duba da suke nuna mana falalar zikiri, akwai magana ta Mu'adh ibn Jabal, wanda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Laysa yatahassaru ahlul jannati ala shay." Wato ɗan aljanna bayan sun shiga aljanna ba sa nadama akan abu ɗaya ne suke cizon yatsa. Gashi sun shiga aljanna amma suna cizon yatsa, suna ganin akwai wani abu da ba su samu ba.
Yace to nadamar da za su da cizon yatsa, ya ce illa sa'atan marrat bihim wa lam yadhkurullah, shine suka tuno ga wani lokaci da ya wuce suna duniya ba su ambaci Allah ba, domin sun san a wannan lokacin da sun ambaci Allah da matsayin su a aljanna ya wuce haka. To da haka mu ringa ambaton Allah muna tafiya, muna kwance, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi. Duk wannan zikiri ne da ake so dan adam ya ringa yi. La hawla wala quwwata illa billah. Shi sa zikiri a kowane hali ake. Za ka yi a kwance, jiya na ja mana aya. Za ka yi a tsaye, za ka yi a zaune, za ka yi a kwance. Malik ibn Dinar yake cewa ma tana'amal mutana'imuna bi mithli dhikrillah. Duk masu wasu, wato duk masu more ni'ima ba su taɓa more ni'ima irin ni'imar ambaton Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi sa Ibn al-Qayyim yake cewa innal abda la ya'ti yawm al-qiyama, lallai bawa zai zo ranar alkiyama, bi sayyi'atin amsalil jibal. Wannan dan adam din zai zo ranar alkiyama da zunubai, wannan zunuban ya kai manya-manyan dutsuna. In an ce manya-manyan dutsuna, Zuma Rock na hanya Abuja baya cikin lissafi. Manya-manyan duwatsu da Allah ya kafa a bayan ƙasa, mutane za su zo da zunubai irin wannan da yawa. Amma Ibn al-Qayyim ya ce fa da lisani, sai mutum ya samu harshen sa kada haddamaha, ya rugurguje wannan duwatsu, wannan zunuban, min kathrati dhikrillah, saboda yawan ambaton Allah. Ma'ana ambaton Allah yana ruguza zunubin bawa. Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa inna fi dunya jannatan, lalle a gidan duniya akwai wata aljanna, man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. Duk wanda bai shiga wannan aljannar ta duniya ba, to ba zai shiga aljannar lahira ba. Qalu wa ma hiya? To menene wannan aljannar da za a samu a duniya? Sai ce mahabbatullahi wa dhikri, shine san Allah da kuma yawan ambatan Allah. Duk mutumin da yake da yawan san Allah, to za ga yana yawan ambatan Allah. To wannan ita ce aljannar duniya wacce za ta lidin ɗinka to aljannar lahira. To da haka bai kamata bakinmu mu saba da ashar da yi da mutane da gulma, a'a, mu bi shawarar Annabi sallallahu alaihi da ya ce da wancan la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya zama ya gushe danye daga ambaton Allah, kai ta ambaton Allah. Shi sa malamai suke cewa min alamatin nifaq, yana daga cikin alamar munafici, thiqalu dhikri ala lisan. Kaga mutum harshen sa yana da wahala ya ambaci Allah, baya ambaton Allah, wannan alama ce ta munafunci. Sai malamai suka ce fatub ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ya khiffu dhikru ala lisani, sai zikiri yayi sauƙi a harshenka in dai ka tuba zuwa ga Allah. Kai ta ambaton Allah, sai ga ka zo zaka rasu ma kana ambaton Allah. Muna gane ha? Shi sa za ga duk mutumin da ya dage yana ambaton Allah a rayuwarsa, yana karatun Qur'ani, yana zikiri, to za ga ko dai ya mutu yana ambaton Alqur'ani, yana karatun Qur'ani, ko ya mutu bayan ya gama karatun Qur'ani, ko da an samu dogon lokaci kafin mutuwarsa da wannan, za ga abin da ya karanta na ƙarshe shine me? Shine Alqur'ani. Shi sa magabata za ga ce wani a aya kaza ita ce ayar da ya karanta ta ƙarshe, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ayar da ya karanta ta ƙarshe shine innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Muna gane ha? Anan kusa Malam Ja'far Mahmud Adam, kaga Suratul Ma'arij ya karanta. Muna gane ha? Har ma wanda a marfiya da Dr. Muhammad Sani masa yake cewa yatlul ma'arij kay yaqula lanasbiru, yatlul ma'arij kay yaqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar. Ma'ana ya karanta Suratul Ma'arij dan ya ce mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, haƙuri kyakkyawa, dan ni ba zan mutu alfajir ba. Ma'ana wannan asubar ita ce ƙarshe na. Inda ce fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Shi ne ya ce yatlul ma'arija kay yaqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar.
Za ga bayan Allah ayyukan da suke na alkhairi da shi suke cika. Wani za ga yana yin sujuda kawai sai ga ya faɗi. An zare ran. Ma'ana wannan husnul khatima kenan. Za ga mutum ya samu kyakkyawar cikawa. In kana yawan ambatan Allah, ko ba sai ka ringa yi riya ba. Ka ringa yi tsakaninka da Ubangijinka. Kuma in kana yi kar ka ga mutane ka ce ba za ka yi ba. A'a, kai kayanka. Amma dai kar ka fara dan mutane a ce kai mai tsoron Allah ne. Kullum ka ringa ambaton Allah. Kullum ne ka ringa ambaton Allah. Mafificin zikiri ko shine karatun Alqur'ani. Muna gane ha? Ibn al-Qayyim a cikin littafin alwa'a, littafin Al-Kalimu Tayyib ne, mai littafin Al-Kalimu, a cikin littafin Al-Kalimu Tayyib yana cewa yana daga cikin wato fa'idodin zikiri. Na farko, zikiri, in kana zikiri shaidan zai rinka guduwa daga gare ka. Na biyu, Allah zai yarda da kai. Na uku, in kana ambatan Allah, Allah zai yaye ma damuwa da bakin ciki daga zuciyarka. Na huɗu, in kana ambatan Allah kullum zuciyarka zai zama kana cikin farin ciki da murna da nutsuwa. Duk wannan zikiri yana ja wannan. Zikiri yana sa zuciyarka ta zama mai ƙarfi, jikinka ma ya zama mai ƙarfi. Zikiri yana jawo arziki. Abu na bakwai, zikiri yana haskaka fuskar mutum da zuciyarsa. Ma'ana fuskarsa ta haske, zuciyarsa ma ta haske. Kai, zikiri yana sa ɗan adam ya zama yana da kwarjini. Ɗan adam ya zama yana da wato haske na alamar ni'ima a tare da shi saboda ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yawan zikiri yana gadarwa mutum ƙaunar Allah. Allah zai so ka. Idan kana yawan ambatar Allah, Allah zai so ka. Muna gane? Wanda kuma idan Allah ya so ka, to ka gama cin ribar duniya, ka gama cin ribar lahira. Abu na 10, zikirin Allah yana sa kullum ka ringa jin Allah yana tare da kai. Don haka a matakin ibada sai ka koma matakin ihsani. Ma'ana ya zama kana bautata wa Allah ka annaka tarahu, wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine fa'idar zikiri. To shi sa Allah ce fadkuruni azkurkum, ku ambace ni sai Allah tabaraka wa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, sai na ambace ku. To wani zai zo ya ce ai ga wasu sun zo suna yin zikiri amma suna ihu, suna dukan jiki. Shin wannan hanyar da za a yi zikiri ce? Shi addinin musulunci, ɗan uwa, sauƙi gare shi. Ai da Allah ya saukar da ayoyin zikiri ko? Aran ma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullah.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Na'am.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, udkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Me yasa zikiri aka ce kai da yawa? Gurare da dama Allah yana siffanta ai zikiri da yawa, cikin suratu Ali Imran, cikin suratu Taha, cikin suratul Ahzab, duk Allah yana ambata in za a yi zikiri a yi da yawa. Malamai suka ce gurare da dama Allah ta zai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, baya cewa aiki mai yawa, amma wajen zikiri sai ya ce mai yawa. Aka ce saboda rayuwar musulmi gaba ɗayan ta zikiri ne. Da za ka shigo masallaci akwai zikirin shiga da yadda ake shiga, in za ka fita akwai zikirin fita, in ka bar nan za ka shiga gidanka akwai zikirin shiga, in za ka fito akwai zikirin fitowa daga gida. Muna gane ha? In ka je za ka cire kayanka akwai zikiri, in za ka sa akwai zikiri, in za ka shiga banɗaki akwai zikiri, in ka fito akwai zikiri, in za ka yi bacci akwai zikiri, in ka tashi akwai zikiri. Muna gane ha? Za a ga rayuwar mutum gaba ɗaya ko da yaushe akwai zikiri. So sannan kuma gashi shi zikirin nan kana tafiya ka yi, kana zaune ka yi, kana kwance ka yi, kuma da Allah zai karɓa ya baka lada. To kaga ɗan adam kullum a cikin zikiri yake. Shi sa Allah ce ka yi shi da yawa, saboda rayuwarka gaba ɗaya tana buƙatar me? Tana buƙatar zikiri. Muna gane ha? To shi sa Allah ce fadkuruni azkurkum, sai Allah ce washkuruli, ku gode mu. Godiyar Allah kala biyu ce, akwai godiyar Allah alhamdu, akwai godiyar Allah ashukuru. Malamai suka ce alhamdu shine dukkan yabon da ake yi wa Allah da baki da godiya, amma ashukuru dukkan godiyar da za a yi wa Allah da gabbai da zuciya, ma'ana gabbanka su ƙara aiki.
Kuma wannan ita godiyar da Allah ya wato shi ya ce ba zai bar ɗan adam yayi ba, ma'ana ya bakka da zuciyarka ta kaɗaita Allah, sannan gabanka su aikata abin da Allah yake so. Shi ya ce ba zai bakka ba, dan ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Bayan an kori shaidan daga gidan aljanna, a daidai lokacin da aka ce yi sujuda ga annabi Adam, ya ce ba zai yi ba. To da ƙarshe bayan Allah ya fitar da shi daga aljanna ya kore shi, shi ma ya yi wa Allah, ya roƙi Allah, ya ce Allah ka ƙyale ni har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce na baka. Ya ce Allah na rantse da buwayarka sai na zauna musu akan tafarkin ka madaidaici, ma'ana sai na hana kowa bin hanya madaidaici. Bayan na hana su bin hanya madaidaici kuma sun mala'ati annahum min bayni aydihim, sannan zan zo musu ta gaba da makirci na, zan zo musu ta baya da makirci na, sannan wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta dama da makirci na, zan zo ta hagu, ta ko ina shaidan yana banka. Sannan sai ce da Allah wala tajidu aktharahum shakirina, ba za ka samu da yawa suna gode ma ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anarta shine wala tajidu aktharahum muwahhidina, ba za ka samu da yawan su suna ɗayanta ka ba ta hanyar kai ne Ubangiji guda ɗaya da cancanci a bautata masa. Shi sa ya ce wala tajidu aktharahum shakirin, ma'ana shi Allah yana son godiya. Shi sa ya ce wa ista'adana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
To ya san cewa Allah yana son godiya, sai ce wa ista'adana rabbukum, a yayin da Ubangijinku ya shela ya sanar cewa la in shakartum, in dai kun gode, la azidannakum, ni kuma zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, in kuka kafirce mu kuka butulce wa ni'imata, to kuma azabata mai tsanani ce. To kaga wannan godiya ce ga Allah. Shi sa aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu dhikri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine la ilaha illallah. Sannan ya ce wa afdalu shukri, amma mafificiyar godiya ita ce alhamdulillah. Wannan Alkharaiti ya fitar da wannan hadisin a cikin Fadlu Shukri, kuma Albani ya kawo wannan lafzin a cikin littafinsa na Silsilatu al-Ahadith as-Sahiha. Amma riwayar da ta fi shahara ko lafazin da ya fi shahara shine afdalu dhikri la ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah. An rawaito daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa ma min abdin yashrabu min ma'il qarah. In an ce ma'ul qarah ana nufin zallar ruwa wanda ba a sa mai siga ba, ba a sa mai zuma ba, ba a sa mai duk wani abu da zai dan sa ya daɗi ba, zallar ruwa kawai. To duk wanda ya sha zallar ruwa, muna gane ruwan nan ya shige shi ya tafi zuwa cikinsa, to in dai ruwan nan ya shiga cikin ka lafiya, ka ɗebi ruwa a famfo ko ka ɗiba a rijiya ko ka ɗiba a duk inda ake ɗiban ruwa a sha, ka ɗauka ka sha wannan ruwan da babu wani abu da aka sa mai, ba sa mai tsimi ba, ba sa mai siga ba, ba sa mai zuma ba. To Aisha ta ce to in dai mutum ya sha wannan ruwa, to iya wannan kaɗai ya kamata ya gode wa Allah ta hanyar ashukuru, ma'ana ka ƙara da'a ga Allah. Abin da yasa ba ma ganin muhimmancin ruwa shine ba ma rasa shi. Da ana rasa ruwa, muna gane, da a ce ruwa kamar man fetur ne da gas da kananzir, a ce wannan iskar da muke shaga ita ma matsayinta kamar man fetur ne da gas da kananzir, to da za a gane muhimmancinsu. Don kasan dole shugabannin Najeriya sun sace su. Wannan dole ne sai sun sace sun mai da suna su ne kawai. To amma sai Allah ya ban mana shi saboda waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk dan adam yana da, duk wani rai yana da alaka da rayuwa da ruwa. Sai Allah ya baka ruwa available, ya baka iska available. To in ka shaki wannan iska ko ka sha wannan ruwan, To ya kamata ka gode wa Allah. Yanzu AC kaɗai in zaka sha, ka san nawa kake kashewa? To amma wata inda iskar AC na cutarwa, za ta sa ma mura, za ta sa ma sanyi a jikinka, sai ka tsufa ya tashi. Amma ita iskar da Allah ya ban mu shaƙa ba ta cutarwa. Rashin ta ne ma yake cutar da ɗan adam. Yanzu ka shiga ɗaki ka sa fanka guda biyu, ka kwana daga bayan sallar ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4 ko 5, in ka wasa sai ka tashi daga rashin lafiya. Amma idan ana kada iska da Ubangiji ya saki, ka zo cikin ta ka kwanta, sai ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya. Saboda wanda ya sako ta ya san daidai da kai, ya san kuma yadda ba za ta cutar da kai ba. To Aisha ta ce in ka sha zallar ruwa, to ya kamata gode wa Allah ta hanyar ƙara ɗa'a. Muna gane ha? Umar ibn Abdulaziz yake cewa qayyidu ni'mallahi bishukri, ku yi wa ni'imar Allah da baibayi ta hanyar gode masa ta hanyar yin da'a. Ma'ana Allah ya yi ma ni'ima, to dage da gode wa Allah ta hanyar bin dokokinsa, sai wannan ni'imar ta dawwama. Sai ce shukurullahi, abin da ake nufi da gode wa Allah shine tarkul ma'siya, shine Allah ya yi ma ni'ima kuma sai ka daina saba masa. Bai ga yanzu za a samu wani mai gidanka ya ɗauke ka aiki, kullum abin da ke yake baka, wata ran ya baka 5,000, wata ran ya baka 10,000. Abin da kake tsayawa ka a ofis ɗinsa ka rubuta mai kaya sun shigo, kaya sun fita, amma kana tashi zai baka 10,000. Na tabbatar wannan mai gidan in ya aike ka, ba za ka ce ba za ka ba. In ya ce ma kar ka yi kaza, ba za ka je ka yi ba. To abin da Allah yake ma ya ninninka wannan. Muna gane na? Abin da Allah yake ma ya ninninka wannan. Da haka in Allah ya ba ni'imar da Allah bai ma ba, babu ita. So da yawa ɗan adam idan ni'ima na tare da shi baya gane na wato akwai ni'ima tare da shi. Yanzu ka tambayi wanda bai da ido, yaya ni'imar ido? Tambayi wanda bai iya magana, yaya ni'imar magana? Tambayi wanda bai ji, yaya ni'imar ji take? Ka kalli mutumin da bai da hannu ko kafa, ya gaya ma muhimmancin da hannu da kafa suke da shi. Shi sa duk yadda kake, ba wai kuɗi ne yake nuna Allah ya ma ni'ima ba. A'a, Allah ya yi ka a wannan ahsan takwim din, cikakkiyar halitta a tsaye. Allah ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka musulunci, bayan ya baka, ya baka damar bautata masa. Wannan ba karamar ni'ima ba ce. Ba ni'imar da tafi wannan. Shi sa ina jin na taɓa baku labari a baya, a bara na taɓa zuwa Saudiya, na ga wani mutum bai da hannayen iyana haka guda biyu nan duka bai da su, sannan bai da kafafu iyana, sannan abu na uku makaho ne. Yanzu akwai wani adadin kuɗi da za a baka kai da mai da kai haka? Ai sai dai kaddara, amma ba wani adadin kuɗi da za a baka a cire ma hannu biyu, a cire ma kafa biyu, a mai da kai makaho. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan mutumin duk lokacin sallah sai ya isa sun ɗauko shi daga gida ya zo harami ya yi sallah, sai ya zo harami ya yi sallah. Amma yanzu mutanenmu ne yanzu ka gama ganganin da suke yi akan mutum ya ɗan shiga kunci ya dinga faɗan magana, ai yau garin bakanta kamar na zagi sama. Kaga da Allah yake fa ya mai da Allah irin ɗan adam. Ka ɗan adam ne yana ma abun ka ɓata masa sai ya ce ya daina. Shi Allah in ya so kana saba mai ma yana ƙara ma ni'ima. Talauci baya nuna cewa Allah bai san ka, wadata ko ba ta nuna cewa Allah yana san ka. Dan wadatar Allah na ba wanda yake so da wanda baya so. Talauci ma Allah na jarrabar wanda yake so da wanda baya so da talauci. Baka taba ganin arne talaka ba? Idan ka samu musulmi talaka, ka samu arne talaka, za ka sha mamaki. Za ga wannan arnen ya firgicewa. Ashe ba soyayya ba ce wai talauci ko rashin sa, wadata ko rashin ta. A soyayya shine a ganka akan hanyar Allah dodar. Allah ya samu dace. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya kallo su mutane ce, ya ku waɗannan, ku kiyaye abubuwa guda biyu sai ku samu nasara a cikin rayuwar duniya da lahira. Abu na farko shine gode wanda ya yi ma ni'ima, shine Allah. Kullum ka ringa gode wa Allah ta hanyar yi masa da'a. Sannan na biyu kuma ka ringa tsarkake niyyarka. Wannan magana al-Kharaiti Shi ya kawo ta a cikin littafinsa na Fadlu Shukr. Aliyu ibn al-Madini, gogagge ko malamin hadisi, yake cewa an tambayi Sufyan ibn Uyayna, da aka tambayi Sufyan ibn Uyayna aka ce ma haddu zuhud, me mutum zai yi a ce wannan yayi zuhudu, menene zuhudu? Kala, sai ce an takuna shakiran firraha, idan Allah ya zama ya ma wadata, ka zama mai gode mai ta hanyar da'a a cikin wannan yalwar da Allah ya ma. Sannan wasabiran fil bala, idan Allah ya jarrabe ka kada kai kuka, ka ringa yin haƙuri da jarrabawar da Allah ya yi ma. Kaga wancan ya daidai da hadisin Abu Huraira, hadisin Muslim: ajaban li amri al-mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Manzo Allah ya ce akwai abun burgewa a cikin al'amarin mu'mini, akwai abun mamaki na burgewa al'amarin mu'mini. Shi al-mu'mini komai kaga ya same shi alkhairi ne, kuma ba wanda yake da wannan da za a ce komai ya same shi alkhairi ne in ba mu'mini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce shi mu'mini in asabathu sarra, in wadata, jin daɗi, yalwa ta samu mu'mini, shakara, ba zai tafi da sa'a mallaka, gode wa Allah zai ta ƙara yi wa Allah da'a ta wannan hanyar. Wa in asabathu darra, idan mummunan abu ya samu mumini kuma, rashin lafiya, talauci, kuncin rayuwa, sabara, sai ya haƙuri. Muna gane ha? To shi sa sai ce masa wannan shine zuhudu. Fa idza kana kadhalika fa huwa zahid. Duk wanda halin sa ya zama wannan shine dan zuhudu. In ka samu wadata, kai wa Allah da'a ta ita. In ka samu kunci, kai haƙuri. Sai aka ce da Sufyan ibn Uyayna, aka ce mashukuru, menene alamar bawa ya gode ni'imar da Allah ya masa? Yace an ya gafarta ma, muna gane, ya gafarta ma abin da kai a da da wanda za ka yi a gaba. Tana nufin inna fatahna laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah madauki sarki ya buɗe suratul Fath da cewa inna fatahna laka fatahan mubina. Lalle ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ma buɗe, buɗe mabayyani. Amma me yasa muka ma buɗin? Shine li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Dan Allah ya yafe ma zunubinka da kai wanda ya gabata da kuma wanda zaka yi a gaba. Wa yutimma ni'matahu alayk, kuma dan Allah ya cika ni'imarsa a gare ka, kuma dan Allah ya shiryar da kai tafarki madaidaici, kuma ya taimake ka taimako mabuwayi. To kaga Allah ce in yayi ya yafe, in ma zai a gaba ya yafe. To haka Aisha ta ce mai, tace ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in kayi a baya ya yafe, in kayi a gaba ya yafe, baka da zunubin amma kake yin sallah doguwa haka kafa kana kumbura. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, ya Aisha, ya ke Aisha, afala akuna abdan shakura? Ni ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ashe duk lokacin da Allah ya ma wata ni'ima daga cikin ni'imomin Allah, so ake ga ka ƙara da'a ga Allah. Shi sa ya ce i'malu ala Dawud shukura.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Bayan ya gaya wa ala Dawud ni'imar da ya musu, sai ce ku wato ku iyalan Annabi Dawud, ku yi aiki don ku nuna godiya ga Allah. Amma sai Allah ya ce inda matsalar take, wa qalilun min ibadiyash shakur, ‘yan kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi cewa duk wanda ga mutane suna mai abin kirki baya godewa, to abin kirkin da Allah yake masa ma ba zai gode ba. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Duk wanda ga bai gode wa mutane, baya nuna appreciation idan mutane sun mai abu, to baya gode wa Allah, ba zai gode wa Allah ba. Amma da zai gode wa Allah, da ya gode mutane. Domin Allah so yake duk wanda ya ma ni'ima, to ka gode mai ta hanyar kyautata masa. In Allah ne ma, ka gode mai ta hanyar ƙara bautata masa. Iyayenka saboda sun yi ma ni'ima ba iyaka, Sai Allah ya ce anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka gode mun dan ni na ma ni'ima ba iyaka. Sannan ka gode wa iyayenka don su ma sun yi ma ni'ima, sannan makoma tana gare ni. Gode wa Allah shine ka gode masa ta hanyar ƙara da'a da bautata masa. Gode wa iyaye, ka gode musu ta hanyar yi musu da'a da kyautata musu. Da haka duk wanda ga baya kyautata wa iyayensa, baya wa iyayensa da'a, to wannan baya gode abin da iyayen suka yi masa. Kuma shi ma da sannu Allah zai jarrabe shi da ɗan da ba zai gode masa ba da sannu. Muna ganewa? To shine ma'anar fadkuruni adkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni sai na ambace ku, ku gode min, kada ku kafirce min, inji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah maɗauki sarki yake cewa, mana bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama bayani akan a gode masa, sai kuma Allah ya shiga bayani akan koyar da al'umma haƙuri da shiryar da su zuwa ga abin da za su nemi taimakon Allah da shi, shine haƙuri da kuma yin sallah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako na Allah ta hanyar riko da haƙuri wajen biyan buƙatar ku, wasala da kuma sallah. Mana ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri, sannan ku nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar mai mana ta hanyar sallah. Duk lokacin da kake da matsala, in kana so ka ci nasara, dage da sallah, ba dare ba rana, cikin sujuda ringa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ya haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai biya ma buƙata. Kar kai kuka, kar kai ihu. Muna ganewa? Kuma wannan shine abin da 'yan Najeriya yanzu ya kamata su riƙe. Na farko, haƙuri. Wannan halin da muka shiga ciki, tabbas al'umma tana cikin halin rashin tsaro, al'umma tana cikin hali na rashin abin da za ta ci, al'umma tana cikin hali na rashin kwanciyar hankali. Yaƙi ne. Na farko dai ana so a rage yawan shi sa aka tanadi mutanen da ba su da imani, ba su da tausayi, ba sa tunanin Allah, za su kashe ku a duk lokacin da suka ga dama. Za su kashe ku. Muna ganewa? To kaga nan ana yaƙar ku ta hanyar me? Na farko, a rage muku yawa. Na biyu, a lalata new generation, yaran da suke tasowa, saboda iyayen da za su kula da su ta fuskar ilimi da rayuwa duka an kashe su. Na haka sai su taso a marasa tausayi, wanda aka kashe 'ya'yansu su ma da ƙarshen aka yi wasa sai su fada cikin rigima. Kaga an cuce ku ta nan wurin. Ana yaƙan mu ta hanyar tattalin arziki. Fata ake a hana kiwo, a hana noma. Bafulatani da shanunsa a ƙwace, a harbe shi. Manomi da gonarsa a je a hana shi yin shuka, in kuma ya yi ta fito a sa mai harajin da ya fi kayan da suke cikin gonar, a ce sai ya biya zai ɗebi kayan gonar. In ba haka ba a kashe shi. A yi ƙoƙari a haɗa fada tsakanin makiyaya da kuma manoma, wanda dukansu musulmi ne, kowa neman abinci yake, amma a sa gaba da ƙiyayya tsakaninsu. Ana amfani da maguzawa, ana amfani da kiristoci Hausawa wanda suka musulunta, suna yin maganganu na wani irin wannan hate abin da speech, maganganun da suke tayar da ƙiyayya. Wannan duka ana yaƙa ku ne don a ruguza ku. Ana yaƙa ku ta hanyar lalata tarbiyyar 'ya'yanku mata. Ka je ka duba social media, je ka Instagram, je ka Twitter, je ka Facebook, je ka WhatsApp, je ka TikTok, ka ga yadda za ga 'ya'yan musulmi, musulma tana yin abin da kwata-kwata zai zanto cewa an raba ta da imaninta. Sannan da wani zai mata wa'azi ta ji, duk girman malantarsa sai ta zage shi. Ai muna sanar da abin da ya faru a kwanaki. Wani malami daga cikin malamai na Kano ya kaito maganar Sayyidina Ali Da Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin Suratul Hadid. Muna gane dan ya nuna ma duniya ba komai bace, bai wuce abin sha ba, abin hawa ba, abin kwanciya ba, mata aure. Sai na da kansa ya faɗa, ya ce mafi munin abu a jikin mace shine me? Shine al'aurarta. Amma gurin da ya fi kyau kuma a jikinta shine fuska. Amma da wannan al'aurar za ta ja ka zuwa, daga wannan fuskar za ta ja ka zuwa al'aurarta. Sai na Ali ne faɗi wannan. In ka je tafsirin Qurtubi akwai ta. Amma aka sami yarinya dan ya faɗi wannan maganar da yake ilimi ne, kawai yarinya ta zagi mahaifiyarsa. To duk al'ummar da aka lalata ta, aka raba ta da malamanta, aka koya mata zagin malamai da neman laifin malamai, to wannan al'ummar ta lalace. Saboda malamai su suke yin wa'azi, su suke gyara al'umma, su suke jure zagi, su suke jure kaza. Amma yanzu ana tare da yara 'yan boko ko kuma da sunan wayayyu, su kuma ba sa ganin kima da darajar malami, sai su zazzagi malami. Kuma wannan fitinar har ta shigo cikin ɗalibanmu Ahlus sunna. Sai ga ɗalibi Ahlus sunna wai ƙoƙari yake gano da malam wani da malam wani waye yafi. Sannan malam wani da ya gano kuma shugabanninmu ba za su iya ba. Abin da ke gabansu shine yaya za a yi su siyasa su samu mukami. Dan Allah, idan ana so al'umma ta gyara, ya za a zo a ce wai ɗan takarar shugaban ƙasa wai ba zai sai fom ba sai ya ba da naira 100,000, a sorry, miliyan 100, sorry, sai ya ba da naira miliyan 100. Masu sauƙi ba shine miliyan 35 da miliyan 50. Dan Allah ne ba ana koya shugaba sata ba? In za ka yi takarar shugaban ƙasa a wata jam'iyya, sai ka ba da naira miliyan 100. In za ka yi na gwamna, sai ka bayar da miliyan 50. In za ka yi na senator, miliyan 20. In za ka yi na rep, miliyan 10. Idan za ka yi na state assembly kuma, wani ana buƙatar ka da 2 million. Dan Allah, in dai so ake a samu mutanen da suka cancanta, aksarin mutanen da suka cancanta su jagoranci Najeriya ba su da miliyan 100. Kaga wannan dabara ce ta duk wani mutumin kirki a ajiye shi a gefe. Su dai ya su ya su da suka sace dukiyar ƙasa su ne za su ringa wannan takarar. Kuma su mutanen da ba su damu da wannan problem ɗin da yake damun ba. To da haka a irin wannan lokacin, wallahi ba wanda zai fitar da mu sai Allah. Ba mai fitar da mu sai Allah. In dai da gaske muke, ga mataki. Allah ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Ya ko da kai imani, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Mu yi haƙuri da halin da muke ciki. Wassala, sannan mu ringa yin sallah, muna addu'a, muna roƙon Allah. Muna gane ha? Malamai suka ce haƙuri kala uku ne. Akwai haƙuri ka daure ka bi dokar Allah. Lalle mu dawo mu wannan. A mu dawo mu wannan. Saboda Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a cikin tafsirin sai ce haƙuri kala uku ne a daidai wannan aya. Haƙuri na farko shine mu yi haƙuri a wannan lokacin mu zama Allah muke bi, shine maganin fitina mu. Haƙuri na biyu shine yin haƙuri kar ka saba ma Allah. To duk abin da muke aikata na sabo, mu yi haƙuri mu daina. Muna gane? Sannan haƙuri na uku shine idan Allah ya jarrabe ka da musiba, ka yi juriya, ka yi haƙuri, kar ka yi wani abu da yake a wajen shari'ar musulunci. To yanzu wannan shine abin da ya kamace mu ta fuskar haƙuri. Mu yi haƙuri mu yi wa Allah da'a, mu yi haƙuri mu daina saba ma Allah. Wannan bala'in da Allah ya jarrabe mu na yunwa da fatara da talauci da rashin tsaro, shi ma mu yi haƙuri. In dai mun yi haƙurin dan Allah, Allah zai ba mu mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba abin da Allah ya bawa bawa mafi alkhairi sama da haƙuri. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa, yana magana akan haƙuri, yake cewa, ya ce was-sabru sabrani, haƙuri kala biyu ne. Fasabrun ala tarkil maharimi wal ma'athim, ma'ana haƙuri akan mu bar duk abin da Allah ya haramta mana, abin da zai zama zunubi ne. Sannan wa sabrun ala fi'li ta'ati wal qurbat, sannan mu yi haƙuri mu ringa da'a ga Allah, muna yin ibadun da za su kusantar da mu ga Allah. Kaga irin waccan magana ce ta Abdurrahman Nasir Sa'di, shi sai ya haɗe guda biyu.
Ma'ana ya haƙuri ka ba Allah, ya haƙuri kar ka saba Allah, sai ce ɗaya ne. Muna gane ha? Sai yake cewa wasani na biyu, kaga shi ne na uku a gurin tafsirin Abdurrahman ibn Nasir Sa'di, haka ne ko? Sai ce shine wanda ya fi lada, shine as-sabru ala al-masa'ibi wan nawa'ib, shine haƙuri akan musibu da bala'ai da za su faɗo ma wanda ba kai ka nemo su ba. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da wanda suke haƙuri. Muna gane ha? Da haka mu yi riko da wannan, mu daina saba ma Allah, mu yi wa Allah da'a. Halin da muke ciki mu yi haƙuri, mu ci gaba da sallah, muna addu'a, muna roƙon Allah, Allah zai yaye mana. Muna gane ha? Sannan idan zaɓe ya zo, kar mai da duk wani malami da zai ce mana kan mu yi ƙuri'a. Idan yanzu ba ku yi ƙuri'a ba, a ce ma ba a yi zaɓe ba, automatically in May 29 ya zo sai an rantsar da sabuwar gwamnati constitutionally. Wannan shi ne tattali na constitution. Da kaga za a je gurin kotu, kotu za ta ce a yi kaza, kila a yi caretaker, kila a yi wani abu makamancin haka, amma dai sai an canja gwamnati. Kuma wanda za a kawo a nan lokacin ba wanda zai iya taimaka muku za a kawo ba, wanda zai taimaka musu za su kawo. Amma ina talakawa da gaske suke, wannan halin ya dame su, da sai mu haɗa kalma, mu haɗu gaba ɗaya, mu ma mu ce duk wanda ya mana kankara daga 2015 zuwa 2023, to kuma lokaci ya zo wanda za mu mai kan itace, shi ma ya gane kuransa, shi ma da ya samu. To in baka yi ƙuri'ar ba, rashin ƙuri'ar ka kai da duk wanda bai yi ba sai ta sabbaba wannan arnan kuma ya hau kanmu. Kuma Allah ya ce kaifa wa in yadharu alaikum.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Allah madauki sarki ke cewa a ta yaya al'amarin zai kasance in sun sami iko a kanku, maƙiyanku kenan arna? Sai Allah ya ce ba za su kiyaye muku dangantaka ta jini ba, ba kuma za su kiyaye muku dangantaka ta alƙawari ba. Duk alƙawarin da ku kulla da su ba za su yarda da shi ba. In jinin ku ɗaya, kuna musulmi suna kafirai, ba za su kiyaye muku wannan dangantakar ba. Waɗannan masu ƙetare iyakar Allah ne. Sai Allah ya ce me?
فإن تولوا.
Ya ci aran ba. Allah madauki sarki kaga ya nuna cewa ba za su kiyaye mana dangantaka ta jini ba, za su kiyaye mana dangantaka ta alƙawari ba. To duk inda arna yake ba zai so ka ba. Kuma wannan ƙuri'ar mu ba 'yan ta'adda ba ne balle mu ce ai rigima. Ba ma rigima. Mu ɗan kwanciyar hankali ne, a zauna lafiya. Amma duk matakin da dokar ƙasa ta yadda mu canja mutum da wannan matakin, yadda shari'a ta ce za mu bi wannan matakin mu canja ka. Muna gane ha? Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku ce wanda aka kashe shi a tafarkin Allah matacce ne. Bal ahya'un, a'a ba haka zancen yake ba, ahya'un rayayyu ne wanda aka kashe su a wajen Ubangiji su aka kashe su a wajen jihadi. Walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku sani ba. Shi sa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim yake cewa inna arwaha shuhada'i fi hawasil tuyurin khudr. Ran shahidai ana sa shi ne a cikin wani tsuntsu kore. Tasrahu fil janna, da zai ringa kewayawa a gidan aljanna. Ana ake sa ran mu'minai a wanda suka yi shahada. Tasrahu fil jannati haythu sha'at, wannan tsuntsun yana kewayawa aljanna yadda ya ga dama. Thumma ta'wi ila kanadilin mu'allaqa tahta al'arsh, sai nan sai su dawo kusa da wani hankici da aka rataye shi a ƙarƙashin al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila'a, sai ubangijin ka ya tsinkaye su. Idan ya tsinkaye wanda suka shahada nan sai ya ce musu ma za tabgun, me kuke so kuma Allah ya muku? Qalu ya rabbana wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Shahidai za su ce haba ya Ubangiji, ya me za mu roƙa a gurinka bayan ka ba mu abin da ka ba kowa ba? Duk.
Wanda ya mutu ba a shahada ba, ba shahada ya ba, yana nan yana rayuwar barza. Mu kuma da muka yi shahada muna rayuwa aljanna. Ai Allah ka ba mu komai. Muna gane ha? Thumma ada alaihim bimithli hada, sai Allah ya dawo ya kare musu wannan tambaya. Falamma ra'aw annahum la yatrukuna min an yas'alu. Da sai ga dai Allah zai ci gaba da tambaye su. Kalu, sai suka ce nuridu an taruddana ila darid dunya. Allah, so muke kamar da mu duniya. Fa nuqatil fi sabilik, mu yi jihadi a Ubangiji, kamar da mu duniya dan mu bawa ɗan uwanmu labarin abin da mu gani na jin daɗi da walwala. Sai Allah ya ce ai mun riga mun rubuta cewa ba wanda zai koma in ya zo. To shine Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku yi tsammanin wanda aka kashe a hanyar Allah matacce. Bal, ba haka ba ne, ahya'u, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, suna wajen ubangijinsu yana azurta su. Shine aka sa su a cikin wannan tsuntsun suke ci da gidan aljanna, suna yawo a gidan aljanna. Kaga suna wajen Ubangiji ana azurta su. Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadli. Suna masu murna da jin daɗi akan abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, sannan suna ƙoƙarin yin bushara ga wanda ba su zo ba, waɗanda ba su yi shahada ba, suna cewa Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a tare da mu, ba damuwa. Allah ya ce yastabshiruna kan izu ko yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, sannan suna yin ƙoƙarin yin bushara da ni'imar Allah da falalarsa. Sai Allah ya ba mu garanti cewa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, Allah ba zai taɓa tozartar da ladan mumini ba. In dai mumini yawa Allah biyayya, to Allah zai karɓi wannan abun kuma zai bashi sakamako a ranar alkiyama. Da haka shahada abu ne mai kyau. Allah madaukin sarki ya azurta mu da mutuwar shahada. Manzo Allah ya ce man sa'ala Allah ta'ala aljannata man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashi. Duk wanda ya roki Allah, hadisin Muslim ne, duk wanda ya roki Allah ya bashi shahada da gaske a zuciyarsa, to ko bai mutuwar shahada ba, Allah zai kai shi gidan aljanna a matsayin shahidi. Sai Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika alaihim
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah madauki sarki ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce lallai wallahi sai na jarrabe ku da tsoro, kowa ya ringa jin cewa za a kashe shi, dan wannan yanayin ya zo ba ya nuna cewa ba zai wuce ba. Allah zai jarrabe mu da tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al amwali, da tawaye dukiya, ga ta da yawa amma ba za ta iya siya ma abu mai yawa, amma tana da ba tawaye ta ba, ga ta kaɗan sai da siya ma abu mai yawa, shine wa naqsin min al amwali wal anfusi. Za mu jarrabe ku da tawayar rai, yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu. Sannan wasamarat, za mu jarrabe ku da rashin abinci da rashin kayan marmari. Allah ya ce wa bashiri sabirin, amma ku yi bishara ga wanda suka yi haƙuri, kamar ana siffanta halin da muke ciki. Allah ya ce alladina idza asabatuhum musiba, waɗannan masu haƙuri su ne idan musiba ta same su ba sa zagi, kalu, sai su ce inna lillahi, ai dama mu na Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, waɗannan salatin Allah da rahmar Allah ya tabbata a gare su. Wa ula'ika humul muhtadun, sannan waɗannan su ne shiryayyu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarin bayani da hadisan da suke da alaƙa da wannan ayoyin sai idan Allah kai mu gobe da rai da lafiya. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.